Shekara 2026 a wannan masallaci na Juma'a da ke nan Area 10, Garki, babban birnin tarayya Abuja. Takenta shine masaukin farko bayan mutuwa, ko ka ce bayani akan kabari da al'amuran da suke da alaƙa da shi bayan mutuwar mutum. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da wato girmama shi. Muna shaidawa ba abin bautawa bisa gaskiya, dacewa da kuma cancanta sai Allah shi kadai. Muna shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Salati da sallama su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da wayanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku bayan Allah masu imani, ina yi wa kaina wasiya, ina yi muku wasiya da jin tsoron Allah. Mu sani cewa Allah madaukakin sarki bai sanya ko bai bayar da dawwama ba ga wani bawa daga cikin bayinsa a wannan rayuwa ta duniya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ba mu taɓa sanya dawwama ba, muka buga mata stamp ga wani bawa daga cikin bayinmu. Don haka idan kai ka mutu, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fahumul khalidun, su za su dawwama. Aya ta 55 a cikin suratu, aya ta 24 a cikin suratul Anbiya. Yana daga cikin abin da Allah ya kaddara ma bayinsa, abin da ba su da makawa sai ya riske su, shine cewa bayan sun mutu za su koma zuwa ga asalin sinadarin da aka yi amfani da shi wajen halittarsu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce: daga gare ta ne muka halicce ku, a cikinta ne za mu mayar da ku, sannan kuma daga cikinta ne za mu fitar da ku a wani lokaci na daban. Ya ku bayan Allah, wannan aya da take cikin suratu Taha, aya ta 55, sai take nuna mana cewa ashe kowane ɗan adam zai koma zuwa ga asalin sinadarin halittarsa, shine ƙasa. Al-Imam Al-Qurtubi, Allah ya masa rahama, ya ce Abu Huraira ya ruwaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma min mauludin illa wa qad dhurra alaihi min turabi hufrati. Babu wani abun haihuwa da za a haifa a duniya face sai da Allah ta'ala ya sa aka wato cakuɗa sinadarin halittarsa da wani sashe na ƙasar da za a rufe shi, kabarinsa inda za a rufe shi. Abu Nu'aym shi ya ambaci wannan, kamar da shi kuma al-Imam al-Qurtubi ya ambata a cikin At-Tazkira fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah. Ya ku bayan Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala dama ya faɗa: thumma amatahu fa aqbara. Sannan sai Allah ya kashe ɗan adam bayan wasu stages, bayan wasu matakai da ɗan adam ya biyo, ya zo duniya yana jariri, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai aka wani lokacin da Allah zai kashe shi. Thumma amatahu fa aqbarahu, sai kuma Allah ya binne shi, ma'ana sai Allah ya rasar da shi, ya zamanto babu shi a ban kasa kuma. Al-Imam al-Baghawi yace: ja'ala Allahu qabran, ja'ala lahu qabran yuwara fihi. Sai Allah ya tanadi kabari wanda a nan za a suturce mutum, domin da ba a rufe shi ba to haka zai zo fa ya kumbura, ya fara ɗoyi, ya zuganye, mutane suna kallonsa. Amma sai Allah ta'ala ya tanadi wani wajen da a nan ne za a yi masa sutura inda ba a ganinsa gani kai tsaye. Alfarra ya ce: ja'alahu maqburan wa lam yaj'alhu mimman yulqa kasiba'i wat tuyur. Sai Allah ya girmama ɗan adam hatta bayan mutuwarsa ta yadda ya tanadi cewa a saka shi a cikin kabari, bai sa ɗan adam ya kasance ba kamar tsuntsaye da dabbobi da ake jefarwa bayan sun mutu.
Sai Allah ya ma ɗan adam wannan karamci. Ya ku masu imani, wannan kabari da ake magana a kansa, Allah ya saka kabari ya kasance fasilan bainar duniya wal akhirah. Wato wani wuri ne, kamar ka ce wani wurin yada zango ne wanda ya raba tsakanin duniya da lahira. Fa huwa inqita'un 'anil ula, wanda ya mutu an cire shi daga wato tafiyarsa ta farko, ita ce duniya. Wa iqbalun 'ala al-akhirah, yanzu kuma ya kama hanyar zuwa lahira. Ya riga ya saya ticket, an yi boarding, jirgi zai daga. Wa huwa manzilun mushtarakun bainad darain, dan haka kabari wani masauki ne da ya hada wani sashe na duniya da kuma wani sashe na lahira. Idan muka kalli kabari, a ina yake? A ban ƙasa, na haka anan duniya yake. Wato yanayin tafiyar abubuwa da suke da alaƙa da shi a wajensa na duniya ne. Walakin na ahlahu yu'amiluna mu'amalatal akhirah, amma kuma wa'inda ke ciki su ana mu'amalantar su ce rayuwar lahira. Da haka kaga kenan ta wani ɓangare kamar a duniya yake, amma kuma shi wanda ke ciki ba duniyar yake ba. Walidha kana al-qabru awwala manazil al-akhirah, da wannan ne kabari ya kasance shine masauki na farko, wato idan aka kama hanyar lahira. Ya ku bayin Allah, al-qabru huwa tilka al-hufratu al-muhisha, kabari shine wannan rami wanda yake cike da kewa, ad-dayyiqatul muzlima, wannan rami wanda yake mai kunci, tsukakke, ga tsananin duhu. Kam asharat layali salihin wa kam aqaddat madaji'ahum khawfan minha. Bayan Allah na ƙwarai na kirki nawa nawa ne suka kasa barci a cikin dare, sasannin jikinsu haƙarƙarinsu ya nisanci wajen kwanciya domin tsoron abin da ke cikin kabari, domin tunanin abin da zai biyo bayan mutuwarsu. Suna addu'a ba dare ba rana, suna neman tsarin Allah daga azabar kabari. Allah ka tsare mu daga azabar kabari. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa laysal gharibu ghariba shami wal yaman, innal ghariba gharibul lahdi wal kafan. Mutumin da ya je Sham ko ya je Yemen, ko ka ce ya je Canada ko ya je London, ko kuma ya je wata jiha daga cikin US ko United Kingdom ko dai ina ma inda ba wanda ya sani, to ba shine bako ba. Misali, ya sauka a Canada bai san kowa ba, to ba bako bane a zahiri, domin ya samu mutane yan uwansa, ko da baya jin yarensu, idan ya haka ya haka ta yiwu me a gane. Innal ghariba, in kana son ka gane waye hakikanin bako na gaskiya, garibul lahadi wal kafan, shine wanda za a turbuda shi a cikin kabarinsa, a saka masa likafani, to wannan shine bako. Ya je garin da bai taba zuwa ba, ya je garin da babu ba tadribi, ba orientation ake ba balantana ce je a dan tura ka, ko ba haka ba, ka yi sati 3 daga baya ka dawo. A'a, ba wannan. Da haka zai shiga wata rayuwar da bai taba ganin irinta ba. Ba likafani ake sakawa ba a cirewa mutum, ballantana ya ce ai ya kwana da likafani ba ɗaya ba biyu ba. A'a, ba haka abin yake ba, domin ai likafani an sa hada kai ake me ake rufewa a ɗaɗɗaure. Ita kuma sutura kaga wuyan kana waje, kana shakar iska da kaza da kaza da kaza. Yace da haka innal ghariba gharibul lahadi wal kafan. Har inda yake cewa wato safari ba'idun wa zadi lan yuballighani, tafiyata mai nisa ce, guzuri na ba zai ishe ni ba. Wa quwwati da'ufat wal maut yatlubuni, ƙarfi na ya ƙare, ga mutuwa tana nema na. Yace wali baqaya dhunubin lastu a'lamuha, ga wasu zunubai da laifuka da na aikata ban ma sani ba, na mamanta, amma kuma Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani, Allah ya san da su a sirri da ɓoye. Har da inda yayi bayani inda za a je a sa shi a cikin kabari da tambayoyin da za a yi masa. Haka wani malami yake cewa yuhawwalu An qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turab. Dan adam zai cirata daga wannan rayuwa ta kyale-kyale, ya ƙawata gida, ya kyautata gidansa, an tsaftace shi, ga haske, ga AC, ga fanka, ga kaza, ga kaza, ga kaza, amma a ɗauke shi ila baiti turabi, zuwa ga gida na turbaya. Da haka fa yuslam fihi mahjuran wahidan, a saka shi a ciki shi kadai a bar shi. A hata bihi shuhudu lightirab. So kaga ashe kabari wani wuri ne wanda yake mai razanarwa, mai tayar da hankali. Uthman dan Affan, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, kamar yadda bawansa da ake cewa Hani Maula Uthman ya ruwaito, yace kana Uthman ibn Affan idza waqafa ala qabrin yabki hatta yabulla lihiyata. Uthman dan Affan ya kasance duk sadda ya tsaya akan kabari, aka je makabarta, sai ya fara zuba kuka, ya fara garza kuka har sai ya jike geminsa gaba ɗaya da hawaye. Faƙila lahu, sai aka ce da shi, tadhkurul janna wan nar wala tabki. Ya khalifa, muna jin a ambaci wuta, a ambaci aljanna, baka kuka kamar yadda kake yi idan kaga kabari. Sai ya ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala, dalilin da yasa kuka ga ina wannan kuka, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce innal qabara awwalu manazilil akhirah. Kabari shine masauki na farko na lahira, shine introduction to day of resurrection. Dan haka wato fa inna ja minhu fama ba'dahu aisar, in dai mutum ya sha a kabari, ya haye a kabari, duk abin da zai zo baya mai sauƙi ne. Wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashad min. Amma in bai tsira ba, ya kasa amsa tambayoyin nan, to bala'i da fitina tana biyowa bayan. Allah ka tsare. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ra'aitu manzaran qattu illa wal qabru afdha'u min. Ban taba ganin wani abu ba mai razanarwa face kabari ya fi shi ban tsoro. Kai malam, ko a daji aka kai ka aka daure ka kai kare aka baro ka kana waje, ai hankalinka ba zai kwanta ba. Cikin dare kawai a daure ka wajen a baro ka kai kadai, ya za ka ji? To ballantana kana cikin ƙasa, kana a tsuke, kana a ɗame, kana a kwance, an kawo itatuwa ko wasu ƙarafuna ko tukwane an jibga. Allah ka samu cika da imani. Ali ɗan Abi Talib, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, an ruwaito cewa wata rana yana tafiya sai ya zo wucewa kusa da wasu kaburbura, sai ya addu'an da ake yi idan an zo makabarta, ci amincin Allah ya tabbata a gare ku ya kuma abota wa'innan kaburbura. Ba ku yi gaggawa ba da kuka riga mu tafiya, mu kuma ba mu yi jinkiri ba, muna nan zuwa. Sai yake cewa ya kuma abota wa'innan gidaje na kewa, ya ce bari in gaya muku wani abu. Ammal manazil faqad sukinat, gidajenku da kuka mutu kuka bari gaba ɗaya an samu wanda suka zauna a cikinsu. Sannan kuma wa ammal amwalu faqad qusimat, dukiyoyinku an raba an ba kowa nashi. Ba haka ake raba dukiyar gado ba? An raba an ba kowa. Fa uquba kulli shay'in nahnu fihi min al-jam'i al-kafif ila ash-shatati ko ma huznahu min hillin wa hirmin yuwazza'u fil banina wa fil banati wa fi man lam nu'ahhilhu bi falsin wa qimati habbatin qabla al-mamati. Duka haka za a raba, ko taro ko sisi za a raba. Yace to an raba dukiyoyi. Wa ammal azwaj faqad nukihat, matayanku an aure. Matar nan da ka mutu ka bari ko da ya mutu ya bari, tunda da ni da kai duk ba mu tafi ba ko, matar nan da ya mutu ya bari wani ya aure ta, ta canza kayan ɗaki, an yi wa gidansa fenti da ya bari as part of wato benefits ɗinta na gadon. Ya ce to shikenan, hadha khabaru ma indana, wannan shine labarin da muke da shi. Fa hal indakum khabarun, ku kuna da wani labari? Ku na cikin kabari kuna da labari? Shiru, ba su magana ba.
Sai ya juya ya kalli abokanan tafiyarsa, ya ce wallahi amma law takallamu ko law udhina lahum fil kalami, da a ce za a ba su dama su yi magana, la akhbarukum anna khairaz zadi taqwa, na sun gaya muku wallahi ba komai ba ne mafi alkhairi a duniyar nan kamar tsoron Allah. Gyara alaka tsakanin bawa da Ubangiji, yi masa biyayya, ne santar abin da ya haramta, shiri da tanadi kan zama a cikin wancan gidan. Allah ka sa mu cika da imani. Ya ku bayan Allah, ayoyin Alkur'ani da hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun tabbatar da cewa akwai azaba a cikin kabari, akwai kuma rahama. Allah madaukakin sarki yana cewa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Al-Imam al-Qurtubi a cikin at-Tazkira fi ahwal al-mauta wa umur al-akhirah ya kawo asari daga Abdullahi dan Mas'ud cewa wato ma'ana dankan ɗin nan shine azabar kabari. Wanda ya juya ma ambatan mu baya, Allah madaukakin sarki ya ce wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai kunci. Yace to Abdullahi dan Abbas ya fassara da cewa shine azabar kabari, Allah ka tsare. Ubangiji ya faɗa ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya. Allah yana tabbatar da magana tabbatacciya ta daidai, ita ce kalimatu shahada a harsunan masu imani a nan duniya. Ka yarda cewa la ilaha illallah, kana furta ta, kana aiki da ita. Haka kuma wafil akhirah, cikin kabari ma za ka samu damar ba da amsa da tabbatar da cewa Allah shine abun bauta. Amma fa wa yudillu Allahu adh-dhalimina, Allah yana halakar da azzalimai. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, kuma Allah yana abun da ya so. Dan idan akwai mai magana yayi. Shi yasa ya zo a hadisi Albara ibn Azib, Allah ta'ala ya kara yarda da shi, yake cewa kharajana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi jinazati rajulin min al-ansar. Wata rana mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam domin halartar sallar jinaza ta wani mutumin garin Madina. Aka gama sallah, aka doki gawarsa har sai da muka je makabarta. Ana gina kabari, fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya samu waje ya zauna. Thumma jalasna haula, sannan mu ma muka kewaye manzon Allah muka zazzauna. Sai manzon Allah ya ɗauki wani icce haka, yace mun zauna kai ka ce akwai wato tsuntsaye akan kawunan mu dan kar su tashi, kenan kowa ya nasu. Sai manzon Allah yana riƙe da wani icce, yana tonan ƙasa haka, yana zaune. Farafa ra'sahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dago kansa ya kalli sahabbansa. Faqala, ya ce ista'izu billahi min azabil qabr, ya ku sahabbaina, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Manzon Allah ya maimaita har sau biyu ko sau uku. A riwayar Jarir ya ce a daidai nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innahu la yasma'u khafqa ni'alihim idha wallahu mudbirin hina yuqalu lahu. Mamaci yana jin ƙarar tafiyar takalmin wanda suka kawo shi makabarta. Lokacin da suka juya, to suna juyawa sai a fara yi masa tambaya, a ce da shi man rabbuk wa ma dinuk wa man nabiyyuk, waye Ubangijinka, me addininka, waye annabinka? Hannadi ya ce, ɗaya daga cikin masu riwaya, wa ya'tihi malakani fayujlisanihi fayuqulani la. Mala'iku biyu za su zo, Munkar da Nakir, su zaunar da shi, su fara masa wannan tambayoyi: waye Ubangijinka, me addininka, waye manzanka? Idan mumini ne, fa yaqul, sai ya ce rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah, wa diniyal islam, addini na shine musulunci, wa nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, annabi na ko manzon da aka turo mani shine manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ka san komai sai da hujja. Sai mala'iku su ce da shi wa ma yudrika, ya aka ka san wannan? Ta ya ka gane addinin musulunci shine addini? Ta ya ka san Allah shine Ubangijinka? Ta ya ka san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine aka turo maka? Sai ya ce qara'atu Kitaballahi, ai na karanta Alqur'ani, ko kuma na je inda ake karantawa, na ji ana fassarawa, na ji ana fada, ko na haddace, na san fassara kaza, ai Allah ya ce kaza, ya ce kaza ce. Sai su ce, to lalle ka amsa amsa daidai. Sai a buɗe masa wata ƙofa daga sama, a fada da kabarinsa, sannan a yi masa wireless connection daga aljanna, sai ya zamto dukkanin wasu ni'imomi da alkhairai suna samun sa alhalin yana cikin kabari. Amma idan kafiri ne ko wanda yake da'awar musulunci amma ba musulmin gaske ba ne, to ya an tambaye shi zai ce ha ha la'adar ce bai sani ba. Duk tambayar da aka yi masa zai ce bai sani ba. Da haka sai a ƙara tsuke kabarinsa, mala'ikun nan su yi masa duka da wata irin guduma daga wuta, Allah ka tsare mu. Haka za a dinga yi masa azaba, ana yi masa hukuba. Zai riƙa cewa ya rabbi la taqimis sa'a, ya ce ya Allah kar alkiyama ta tsaya, domin ya san idan ta tsaya akwai matsala. Amma shi mumini zai ce ya rabbi aqimis sa'a, ya Allah a tsayar da alkiyama. Allah ka tsare mu daga azabar kabari. Ya ku bayin Allah, azabar kabari dole ne mutum ya yi imani akwai ta. Al-Imam al-Qahtani yana faɗa yake cewa wa hayatuna fil qabri ba'da mamatina haqqan wa yas'aluna bihi al-malakan. Rayuwar mu bayan mutuwa da za mu yi a cikin kabari gaskiya ce, kuma mala'iku biyu za su tambaye mu. Wal qabru sahha na'imuhu wa adabu wa kilahuma lin nasi muddakharan. Kabari akwai azaba, akwai rahama a ciki, kuma kowane mutum an masa tanadin ɗayan abubuwan nan guda biyu, ko dai azaba ko rahama. Al-Imamu Ibn Abi Bakar, Al-Imamu Abubakar Ibn Abi Dawud As-Sijistani a cikin Ha'iyya yake cewa wala tunkiran jahalan nakiran wa munkaran wala al-hawda wal mizana innaka tunsahu. Kar saboda jahilci ka riƙa cewa ba azabar kabari, ko ka riƙa cewa ba maganar wani tambayar Munkar da Nakir. A'a, akwai. Haka wani malami yake cewa wa masun ala al-khuffayn haqqun fa huqqa liman kana fi ma'awahu aw man tarahala. Yace wa amma jihadun hajju wa amma jihadun wa amma jihadun hajjun tasahsahat ala sahihi suhub al-ayadi fa hasila. Sai ya ce kalakum azabul qabri la shakka thabitun fa ya rabbi thabbit miqwalan kana mubtal. Yace haka azabar kabari tabbatacciya ce, akwai ta. Ya rabbi, ya Ubangiji, thabbit, ka tabbatar da miqwalan harshe, kana mubtala, wanda za a jarabce shi a masa tambayoyi. Domin shi kabari fa in ma riyadun min jinanin na'imi aw huwan min sa'irin ta'kulul qalba wash-shala. Ko dai ya zamto rahama ce, samun wireless connection daga aljanna, ko kuma ya zamanto azaba ce ta wutar sa'ira, wadda ita ta'kulul qalba wash-shala. Ita wutar sa'ira takan lashi zuciyar mutum, ta ci zuciyar mutum da kuma fatarsa. Mutum ya riƙa jin kuna from inner side, haka take yi. Allah ka tsare mu. Ya ku bayan Allah, akwai abubuwa da yawa da ke jaza wa mutum azabar kabari. A gurguje, na farko, annamimanci. Dauki maganar wannan ya kai ma wannan, haka aikinsa kenan, kai ka ce ɗan jarida. Na biyu, mutumin da baya tsarkaka daga fitsari, ko dai baya bari ya kammala, fitsari yana zubar masa koyaushe, baya cikin tsarki. Wasu malamai suka ce fassara ta biyu, baya suturce kansa idan zai yi fitsari, ko bakin hanya ya samu kawai sai ya cire wandonsa ya fara zura da fitsari, baya la'akari da cewa wani zai iya ganin tsirecinsa. Wannan yana haifar da azabar kabari, kamar yadda muka san hadisin Abdullahi dan Abbas yana cikin Bukhari da Muslim, wanda manzo Allah ya zo kan wasu kaburbura ya ce ana musu azaba. Guda biyu ne kaburburan, kuma ba wai saboda wani babban laifi ba ne, a ɗayansu ya kasance annamimi, na biyu kuma ya kasance baya tsarkaka daga fitsari. Allah ka tsare. Daga cikin abin da ke haifar da azabar kabari, shirka da Allah, kafirci. Dama wa'innan kam makomarsu wuta ce, don haka tun a cikin kabari Za a masu wala nudiqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbari la'allahum yarji'un. Daga cikin abin da ke haifar da azabar kabari, annifaq, munafurci. Mutum ya zamanto a zahiri yana da'awar musulunci, amma kuma a ƙarƙashin ƙasa yana yi wa musulunci zagon ƙasa. Ba munafurci ƙaramin munafurci ba, misali mutum ya ɗan ɓoye wani abu amma ba haka yake nufi ba, abin da ya shafi mu'amala tsakaninsa da mutane. Wannan annifaq ne al'amali, shi ma yana iya haifarwa da mutum azaba. Amma babban abin da ke zama kai tsaye ya kai mutum ga azabar kabari shine ya bayyanar da musulunci ya ɓoye kafirci. Ya ku bayan Allah, daga cikin abin da ke haifar da azabar kabari shine wasa da sallah, ƙin cika alwala, ƙin yin ta akan lokaci, ƙin yin ta a bisa ilimi, ƙin yin ta cikin nutsuwa. Allah ya ce fawailun lil musallin. Sannan kuma fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Duk da wa'innan ayoyin guda biyu suna magana kan wutar lahira, to amma zaka duke shi ka maida shi can wala nudiqannahu min al-azabil adna, domin yana da permanent seat a wajen. Shi yasa ya zo a Dr. Mustapha Murad ya kawo a cikin Nisa wa Ahlin Nar, haka al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Kitabur Ruh ya kawo asari na wata mata da ta mutu. Da aka je rufe ta, ɗan uwanta saboda jimamin mutuwarta an zo saka ta a cikin kabari, sai wani kullun kuɗi, kamar ka ce a dinari haka, ya faɗo sai ya gangara cikin kabarin. A lokacin hankalinsa bai kai zuwa ga cewa abu kaza ya faɗa. Sai bayan an dawo gida kwana 2 ya ɗan fara dawowa hayyacinsa, ya nemi kuɗi ya rasa. Sai ya tuna cewa ashe fa lokacin da aka je bizne ko rufe ko binne yar uwarsa, ya ga lokacin da kuɗi suka silalo suka fada cikin kabari. To sai ya ga tunda yar uwarsa ce, bari kawai ya je ya ɗauko kuɗinsa. Ya koma makabarta, ya tura ƙasa, ya yi kaza, ya kaza, har ya kai inda jikinta yake. Yana kaiwa saitin jikinta sai ya ga tana ta ci da wuta, da kasan an yayyafa mata fetur ko kalanzir, kerosene. Hankalinsa ya tashi, ya sauri ya mayar da ƙasa ɗin, ya dawo jikinsa na rawa. Ya zo ya ce da mahaifiyarsa, "Me wance take aikatawa?" Ta ce, "Me ka gani?" Ya ce a'a, ya ga abu mai muni. Ta ce, "Gaya mani me ka gani." Ya ce ga abin da ya gani. Ta ce mashi, "'Yar uwarka idan tana da wani laifi guda biyu ne: ba ta sallah kan lokaci, tarikatul lissala, eh, tana wasa da sallah. Sannan na biyu kuma ga gulma da kicififi, an gane, da san iyawa. Allah ka tsare." To da wannan ne Ibn Qayyim al-Jawziya ya kawo a cikin Kitabur Ruh da sauran littafai akan cewa wasa da sallah na iya haifarwa da mutum azabar kabari. Allah ka tsare. Haka yan uwa musulmi, mu sani giba, yawan backbiting, cin naman mutane, zagin su, aibata su, na haifar da azabar kabari. Haka nisantar Alqur'ani, ko dai ya haddace amma yanzu wai ya zama upgraded, ya daina karatun Qur'ani, ko kuma ya dan fara ya bari, ko kuma gaba ɗaya ma bai iya ba. You know I am busy, my days are very hectic. So bai da lokacin karatun Qur'ani. To wannan yana iya haifar masa da azabar kabari. Me yasa? Za a tambaye shi cikin kabarin, wa ma amaluka, me aikinka? Amsar ɗaya ce, qara'atu kitaballahi wa amantu bihi wa amintu bima fi. Na karanta Alqur'ani, na yi imani, na yi aiki. To wanda baya karantawa ba, akwai matsala. Allah ka tsare ku. Haka cin riba, za a a ba riba sunanta ba, interest. Ayya, ba kafa ba, mai cinyar baya. Cin riba yana haifar da azabar kabari. Allah ka tsare. Da ƙarshe, ya ku bayan Allah, abubuwan da za su taimaka wa mutum ya nisanta daga azabar kabari abubuwa ne da yawa, amma bari mu dunkule saboda lokaci. Abu na farko daga cikin muhimman abubuwa da ke nesanta mutum daga azabar kabari shine mutum ya zamanto mai yawan ayyukan da'a ga Allah. Duk wani aiki na alkhairi, komin kankanta sa, aikata, duk girmansa, ko ba za ka iya 100% ba, kai abin da za ka iya. Domin ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka sa mutum a cikin kabari, sai a zo ana so a masa azaba, sai sallarsa ta zo ta tsaya saitin kansa, azumi ya tsaya ɓangaren dama, karatun Qur'ani ya tsaya waje kaza, sai su zama sun zagaye shi.
Duk inda azaba ta za ta shiga, sai ta samu akwai wani me, akwai wani gateman, akwai wani shamaki. Da haka ƙarshe dai dole azaba ta koma. To kaga haka ake so ya zamanto kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Wannan hadisi yana cikin al-Musannaf na Ibnu Abi Shayba. Saboda lokaci sai za mu karanta shi gaba ɗaya ba. Na biyu, ya ku bayan Allah, wato mutum ya lizimci daga cikin abin da ke tseratar da mutum daga azabar kabari, lizimtar yawan addu'a da neman tsarin Allah daga azaba. Kar mu manta fa, a makabarta ne manzon Allah ya soke kansa a ƙasa yana jimami, amma yana ɗago kansa ya kalli sahabbai ya ce: "Ta'awwazu billahi min azabil qabr." Ce: "Kai sahabbai, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari," sau uku. Sannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana a cikin kowace sallah a ƙarshe mu nemi tsarin Allah daga me? Abubuwa guda nawa? Guda biyar ko? Duk da a riwaya za a ga an ce huɗu, amma dai in ka ƙirga su biyar ne. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat. To guda ɗaya kenan. Wa min fitnatil masihid Dajjal. Kaga manzo Allah sai ya ce da kuma azabar kabari. To kai ta wannan addu'a ko yaushe, domin akwai matsala sosai idan ya zamanto wato a mutum baya yin addu'a. Allah ta'ala ya tsare mu daga azabar kabari. Na ƙarshe shine malamai suka ce yawan ribati, wato mutum ya zamanto ya sadaukar da lokacinsa domin ba da kariya ga rayuwa da kuma dukiya da al'ummar musulmi baki ɗaya. Insha Allah ta'ala sai mu takaita da wannan. Daga ƙarshe akwai dan uwa da muke tare da shi a wannan masallaci, yana cikin masu ba da gudunmuwa musamman a ɓangaren limanci na tarawih, zai je interview, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya bashi nasara. Akwai dan uwa da aka ce ina ga matarsa ba ta lafiya, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba ta lafiya. Akwai kuma wata mata da aka ce ta rasu daga cikin ma'aikatan IQ Academy a nan, a yau ta rasu, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mata. Allah ta'ala ya gafarta mana gaba ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam bis-sawabi wa ilayhi marji'u. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.